A yau Donald Trump da Mamdani sun gana a fadar White House, ganawar da aka yi tsammanin za a yi ta cikin rikici, amma ta koma murmushi da yaba juna. Trump ya ba wa Rasha duk abin da take buƙata a sabon shirin zaman lafiya da ya gabatar wa Ukraine. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar da wani sabon shirin zaman lafiya tsakanin Ukraine da Rasha, wanda ya jawo cece-kuce, domin shirin yana ɗauke da dukkanin muradun Rasha fiye da ma na Ukraine. Wannan shiri, wanda aka fitar da kundinsa mai shafuka 28, ya yi kama da tsofaffin bukatun Rasha wanda ta gabatar tun a tattaunawa a Istanbul a shekarar 2022. Masu nazari sun ce ko da a ce ba a karɓi wannan shiri gaba ɗaya ba, wasu daga cikin abubuwan da ke cikin shirin na iya zama babbar riba ga ƙasar Rasha. A halin yanzu Rasha na samun ci gaban da bata taɓa samu ba a baya. Suna dab da ƙwace garin Pokrov, wuri mai muhimmanci a gabashin Ukraine, haka ma kuma yankin Zaporizhia. Sannan kuma sojojin Ukraine na fuskantar ƙarancin ma'aikata da gajiyawar yaƙi. Masana na ganin Rasha ta fitar da wannan a wannan lokaci ne saboda Ukraine tana cikin mawuyacin hali ta ɓangaren siyasa da kuma a filin yaƙi. A cikin shirin ana buƙatar Ukraine ta haƙura da neman shiga NATO, sannan kuma ta rage yawan sojojinta, ta amince da duk yankunan da Rasha ta ƙwace ya zama nata. Sannan a gudanar da zaɓe a Ukraine ɗin cikin kwanaki 100 bayan rattaba hannu akan wannan shiri. Abinda masana ke ganin cewa wani abu ne mai matuƙar wahala ya yiwu a wannan yanayi da ake ciki. Masana a ƙasashen Turai da wasu jami'ai sun kwatanta shirin da Groundhog Day, ma'ana Rasha ta gabatar da irin wannan bukatu tun farko, kuma yanzu ta dawo da shi domin ta samu dama, yayin da kuma sojojin Rashan su suke samun rinjaye a filin daga. A gefe guda, Donald Trump yana bayyana kansa a matsayin mai kawo zaman lafiya, yana kuma nuna sha'awar samun nasarar ƙasashen waje da zai iya bunƙasa masa suna da alfahari. Rasha kuma ta fahimci wannan. Wannan dalili ne yasa take ziga shi da tura shi gaba-gaba domin ta samu abin da take so. Masana na gargaɗin cewa kowanne ɓangare aka fara gabatarwa a cikin wannan shiri zai iya zama babban nasara ga Rasha, sannan zai gurgunta ikon Ukraine na kare kanta. Yanzu kuma bari mu juya fadar White House. A jiya shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya karɓi sabon zababben magajin New York Zohran Mamdani a fadarsa ta White House. Ganawar da aka yi tsammanin za a yi ta cikin rikici da zafi, amma kuma ƙarshe ta koma barkwanci da yabo. Tun lokacin da Mamdani ya yi jawabin nasarar zaɓensa, ya kira Trump da dictator, amma mai magana da yawun fadar White House ta maida masa da martani, inda a cikin jawabanta ta kira shi da ɗan gurguzu. Trump ya yi ta faɗin maganganu marasa daɗi akan Mamdani, kamar yadda Mamdanin yake yi. Amma sai dai abin mamaki shine lokacin da suka tsaya tare a gaban 'yan jarida bayan fitowa daga ganawar sirri, sun riƙa amsa tambayoyin 'yan jarida fuskarsu a cike da murmushi, babu takaddama, babu kuma kalamai masu zafi. Dukkansu biyu sun mayar da hankali kan matsalar da ke damun New York ta tsadar rayuwa. Trump ya yi kamar ba shi ba ne aka zaga, inda ya ce zai ci gaba da yi wa Mamdani fatan alkhairi da kuma fatan ya zama magaji na ƙwarai. Har ma wani ɗan jarida ya tunasar da shi maganganun Mamdani, amma a ƙarshe kawai murmushi ya yi. Trump da Mamdani dukkansu 'yan New York ne, wanda ake ganin dukkansu suna da soyayyar birnin. Trump ya ce idan New York ta samu shugaba na gari, birnin zai zama mafi daɗi da kyau a duniya. Amma masana na ganin abin da ya kawo jituwa a wannan ganawar shine Trump ya yi kamfen ɗinsa da taken sauƙaƙa farashi, musamman na abinci da haya da sufuri. Mamdani kuma ya yi kamfen ɗinsa kan hana ƙarin kuɗin haya a gidajen rent stabilized da kuma alkawarin samar da gidaje masu sauƙi da motocin haya wanda suke free da gidajen abinci wanda suke da sauƙin farashi. Wannan kyakkyawar mu'amala tsakanin shugabanni biyun za ta iya dakatar da makircin 'yan jam'iyyar Republican wanda suke so su yi amfani da Mamdani a matsayin abin tsoratarwa a 2026. Sun shirya su nuna shi a matsayin mai adawa da 'yan siyasa, kasuwanci da kuma ra'ayin gurguzu. Amma abin da ya faru a White House na murmushi da barkwanci da yabo, wannan shiri nasu na iya lalacewa. Duka-duka a nan shirin namu zai dakata. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.